Multimedia a gaida lamba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
Waye dubuloti lallai yanzu ko kun fice. Mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce. Samu na ku alkhairi ni'imar rabbu ce. Ƙwararrun jaridu faɗin duniya.
Masu kallonmu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkamu da sake kasancewa da ku a zauren White Blood, shirin da yake tattauna akan batutuwan da suka shafi al'umma. Da taimakon Allah a yau muna tare da masu fafutukar da yaƙi akan al'amuran da suka shafi ƙwacen waya ko fashin waya da ake fama da shi a jihar Kano. Wannan babbar matsala ta sa muka kalli a su kansu waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar da kuma ba da shawarwari don ganin an kaucewa wannan al'amari. Muna tare da Abdulwahab wanda aka fi sani da Blue Lens. Barka da shigowa wannan shiri namu.
To barkan ku dai jama'a masu kallon mu na sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Malam Abdulwahab, wannan al'amari ya yi tsamari a jihar Kano. Kamar me yake jawo shi?
To jama'a, ala kulli halin da duk sanda muka samu dama mukan faɗi abubuwan da suke janyo shi, bai wuce illa sakaci ba kawai a dunkule kalma ɗaya. Saboda yanzu ka tambayi mutane da yawa, wani zai ce ma a'a talauci ne, wani ya ce maka rashin aikin yi ne. To mu abu da muka kalla ɓangare kawai sakaci ne. Sakaci kuma ya fara yawa, ya fara da sakaci da ake da shi daga hannun iyaye, da sakaci kuma da community wato al'umma inda mutum ya taso, sannan ko sai ka zo ka samu sakaci na hukuma. To wannan abu ukun shine gaba ɗaya ginshiƙin wannan abun. Abin da ya sa muke kore aikin yi da batun talauci, ba mun ce gaba ɗaya ba su ba ne, a'a ɗan kaɗan ne a cikin lamarin. So duk sanda wani abin zai taso a ce ma rashin aikin yi ne ya kawo shi, to kowa da kake gani zai faki da rashin aikin yi ya aikata abin da yake so, an magana ce ba shi da aikin yi. Sanda ka samu mai da aikin yin kuma sai su ma sake ɗagowa, zai zama cewa kenan sai ya koma ya zama wajibi ne kenan ka samu wa mutum abin yi ta dole, in baka bai ma barazana da wani abu mara kyau.
Da wani abu na aikata laifi.
Yawwa, to shi sa muke kallon cewa sakaci in dai soma shine iyaye suna mantawa da nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu na cewa 'ya'yanku kiwo ne aka ba ku. To tunda kiwo ne dole ka kula da abin da kake kiwata ko domin za a tambaye ka ranar gobe kiyama cewa abin da aka ba kiwata shin ka kiwata shi yanda ya kamata ko a'a. Idan baka yi daidai ba akwai azaba ta tare kai, idan ka yi daidai kuma akwai farin ciki a wannan ranar. To dole sai mutane sun kalli kiwon nan da aka ba su, ya za su kiwata shi. Kiwata shi ne yaro tun da ya taso tun daga ƙarami a kalli tarbiyyarsa da su yake mu'amala, ya tarbiyyarsa yake, zai tafi makaranta, ka shigo da su abubuwa da su ɗauke mai hankali, ma'ana shine da safe ya je makaranta ya dawo, ya sake tafiya makaranta ta islamiyya ya dawo, wataƙila akwai makarantar dare inda hali an tura shi ya dawo, da suwa yake mu'amala. Don ka gina yaro akan wannan mataki kuma ana addu'a, sannan community environment ɗin da ake zaune kenan, wato su kusa ringa lura yaya yaran mu suke. Yayin da ka fito kamar yanzu ka fito nan ne ma'aikata inda kuke kawai yaɗa labarai, kana zaune kuna harkokin yaɗa labarai, to kamata ya ce al'umma kuma su ringa duba me yake wakana unguwa. To kila yaron ka ya koma gida yana zaune sai a ga me suke yi, to sai al'umma sai su taimaka wajen tarbiyyar wannan yaran.
Wato dai a taƙaice idan aka dunƙule duka matsalolin da suke janyo irin waɗannan aikace, shin kuna karɓar ƙorafe-ƙorafe ne na irin waɗanda aka karɓewa, ko ku ne in kun ji a gidan rediyo ko a kafafen sadarwa na zamani kukan bibiya domin ku tattara bayanan irin waɗannan abubuwa?
To alhamdulillahi, farko dai ita wannan ƙungiya da nake shugabanci, wato Youth Against Phone Snatching in Kano, wadda ake mata laƙabi da YAPS, wato da Hausa shine ƙungiya ce ta matasa wadda take yaƙi da fashin waya. Da mukan ce ƙwace ko sata, to amma kwana-kwanan nan ko sai aka yi mana gyara ma aka ce mu koma cewa kawai fashi kai tsaye, domin abin da ake fashi ne. Wato ita wannan ƙungiya muna samun matasa ne suka haɗu muka kafa ta domin sai muga cewa batu kawai a ta rubutu a ta labarai wannan abin kamar waƙa ake, mun ga iya ci ya cinyewa. Sai muka tunanin a haɗu matasa mu kalli yanayin wace irin gudunmuwa za mu bayar wajen warware wannan matsala ko kuma mu taimaka a daƙile ko a rage wannan ƙwacen waya. To muna samun wayoyi daga mutane da yawa duk sanda aka yi ƙwacen waya a garin nan ko aka yi fashin waya, Za ga wani in ya riga ya san wani daga cikin membobinmu, za a kira su a ce kunji kunji, ga abin da ke faruwa, ga abin da ya faru kawai ne. Farko za mu jajanta ma, amma sai mu gaya maka mu ba aikin mu ba ne in an yi fashi mu gano ma ina aka yi fashin. Sannan ba aikin mu ba ne idan an yi ƙwace kuma kamancin ta mu ce za mu ɗauki neman wanda yi, ko da kuma mun haɗa shi gaba da gaba, ba hurumin mu ba ne. Abin da muke mu dai labarin da ka ba mu na yadda aka yi ma shi muke ƙoƙari mu ɗauka mu sarrafa shi, mu wayarwa da mutane kai su kaucewa irin wannan ma'amala yadda aka karɓan ma. Kamar yanzu na ƙarshen nan da ya fi tsamari shine idan mutum yana yawo da earpiece, wato abin bututun ɗaukan magana kenan a kunne, ko bluetooth nan na ɗaukan magana, idan ɓarawon waya ya hango to ya san cewa kana tare da waya, kuma ya san wannan wayar babba ce domin ita ke ɗauke da wannan abin na bututu, to zai biyo ka ne ƙoƙari ya ka shiga inda duhu yake, ya ƙoƙari ɗauki makami ya ƙwace ma ya wannan.
Na kunne.
Domin ta faru akan wani shi memba ɗinmu ne, sai muga sanadiyar wannan bututun jin magana na kunne shine ke ɗan ba da wata fitila walwal da daddare, sai janyo hankalin ɓarayin ma suna wani gefen daban, sannan suka to masa.
Jan hankali.
To irin wannan muke tsintar labarurruka da za mu gani, sai mu zo sai mu faɗakar da mutane, su wayar musu da mutane kai. Sannan ko sai mu kalli wane gudunmuwa su kansu al'umma za su bayar, wace gudunmuwa jami'an tsaro za su bayar, wane gudunmuwa uwa uba ita kanta hukuma za ta bayar. Idan muka tattara irin wannan gudunmuwan sai mu yi ta ba da shawara, mu ta ba da shawara. Kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu fiye da mutanen da suke tsammani. Dan a wannan gaba a baya ma sai da abin gaba ɗaya ma muka kwantar da abin ta wayar da kai da addu'a da muke masu aikata abin. To sai kuma dan wannan lokaci sai kuma abin ya koma kamar irin kwanciya ya, sai abin kawai ya bindiga ya taso gaba ɗaya lokaci guda, wanda kuma yanzu da ya taso sanadiyar wancan abin da muke wayar da mutane kai da muka zo muka ci gaba yanzu, sai zama duk al'umma kuma sun ɗauka. Illa inda muke da takaici shine ɗaya, wannan ƙungiya ita ce kaɗai ɗaya tilo a faɗin ƙasar Najeriya da take yaƙi da wannan lamarin. Sannan ko babu masu dafa mata in banda ƙungiyar ɗalibai ta nasu ƙarƙashin jagoranci wani Muhiddin Boka, su ne kaɗai suka fito suke mara mana baya. Amma babu wata ƙungiya da ka sani da taɓa mara baya ko ta fito ta soki wannan lamarin aka fa yaɗa labarai. Musamman ƙungiyar da muka fi kodayaushe ƙalubalanta shine kamar muka ɗauki ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam. So in dai an ce ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, to dole ya kamata ta kalli 'yancin ɗan adam a matsayin ɗan adam ne aka hana shi amfani da wayarsa.
Na'am.
In ya fito da ita za a ƙwace. To ina 'yancin sa yake? Ƙungiyar da ke kare 'yancin ɗan adam ya kamata ta shigo wannan wurin. Ɗan adam ne za a ɗauki wuƙa a yanke shi, yanka mummuna a hannunsa, a feɗe shi, amma babu ruwanta da abin da aka yi wannan ɗan adam ɗin. Amma yanzu da wanda ya wannan fiɗar ya cika wa mutum wuƙa ya ƙwace mai, idan da jami'an tsaro za su kama shi, wataƙila garin kama shin a samu tsautsayi su harbe shi ko su bi shi ya faɗa wani ruwa su harbi ya mutu. Sannan za ga ita wannan ƙungiyar ta taso akan cewa wannan jami'an tsaron ba su iya aikin su ba, su expert ne, professional ne, ya kamata san yadda su yi aikin su.
Ko duka.
Amma ba su kalle ka ba kai sanda aka ji ma raunin nan.
Shi wanda aka ji wa rauni.
To shi muke ganin cewa to ita wannan ƙungiyar ma san yaya nufin ta yake, ya aikin yake ba. Shi sa muke kira da wannan ƙungiyar lalle lalle ƙarfi da take da shi da kuma gudunmawa da ke samu daga ƙasashen waje, su fito su yaƙi wannan abu. Mu ce su haɗa kai da mu ba, amma su fito su kalli abin da yake faruwa, su yi yaƙi da abin. Sannan kuma duk wanda aka kama ya yi wa wani rauni ya karɓi wayar hannunsa, su fito su goya wa wanda aka yi raunin baya, su tabbatar cewa wanda ya mai wannan raunin ya ɗauki nauyinsa 100% an masa magani. Sannan su kalli shi kansa wannan mai laifin, su tabbatar an mai hukunci daidai iyaka abin da ya. To sannan za mu gane akwai human right ɗin yana da balance.
Na'am. Wato yanzu idan muka kuma ga tattara abubuwa, duba da a yanzu kamar yadda ka ce abin ya fashe. Kuma misali a cikin masu aikata laifin nan, mafi yawanci wane irin labari kuka samu kan masu irin wannan tsakanin shekaru wataƙila ko mata ko maza, su wa aka fi yi wa kuma su waye suka fi yi?
To wannan abu na farko in ɗauki magana ta ƙarshe shine su aka fi wa kowa da kowa yi mai aiki, kowa da kowa. Mata an raina su musamman a gidan biki ko za su je makaranta, ana aka fi raina mata. Yanzu kuma gidaje ake shiga a yi musu, domin su muke bari a gida da rana kata ake shiga a kai. Amma maza tun da shi maza suna da yawa a waje kenan, mata sun fi yawa, amma maza da suke fitowa waje sun fi yawa wuraren da yake faruwa, to mazan aka fi yawa.
Eh.
To amma masu yin kuma maza ne, kashi 80 na masu aikata wannan abin maza ne. Mata har yanzu mu samu mace Mai fashin waya jihar Kano ba. Allah kuma ya kiyaye, Allah kar ya nuna mana wannan abin. Amma sai dai sata. Su mata sun fi ganewa a sata. Wato musamman a gidan biki, mace ta ci kwalliya ta komai, ta ɗauki makeup ɗinta. Za ka ɗauka da cewa makanwa amarya ce.
Ko an gayyace ta.
Tana yawo ko ina da ko ina, amma ƙoƙari take bi ta ga ya za a yi. Kafin ka yi aune ba a gayyata ta, ko a jina ko a fati ba a gayyata ta.
Wataƙila ma ba a gayyace ta ba.
Za ga a zuwa ta rikici da su a bakin ƙofa, ba su da kati. Sai yanda za ta yi. Amma idan rigima ta rigima a gun ka je ka da su, in baka yi wasa ba sai ta kwashe waya biyar ko shida.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai, ta ɗau wannan, ta ɗau wancan, ta ɗau wancan, ta kuma da ta ɓoye ta tsira. To amma mazan da suke yi shine za ka tadda shekarunsu akasari da wuya ka ga ɗan shekara sama da 30. Daga 27 ne zuwa shekara 16 suke yi.
Suke.
Su kuma wannan abin da muka yi nazari muka nazarta magani shine tun daga sanda aka yi zaman, wato wannan zaman corona, cutar nan ta yawwa, to yara sai suka zauna a gidaje, ƙananan yara ba abin yi, ba makaranta.
Eh, lokacin zaman gida, kullen zaman gida. Ba abin ba makaranta.
Sai yara ya zama cewa an sami wadataccen wutar lantarki, an samu kuma ga ita kanta data ɗin da ake siya ta abin da ake kunna waya da ita, ta zama cikin sauƙi domin ba su kansu masu ita in ba amfani ba wanda zai amfani da ita, harkoki ya tsaya na kasuwanci.
Ta waya.
Sai yara suka zauna a gida ba abin da suke illa kallo. Kallon kuma ba abin da zai amfane suke kalla ba, a'a, suna kallon wasu fina-finai ne wato da ake wanda fina-finan nan suke nuna yadda ake yin daba, yadda ake aikata manya-manyan laifuka a tsira. Sai suka zauna, sai wannan abin yaran su kulle kawunan su a ɗakuna, sai wannan abin ya ba yaran nan dama suka samu wata basira da wata gogewa, suka samu wata makaranta kenan a gida. Tun lokacin makaranta a ajiye ta, sai suka samu makaranta, domin ka san su masu ilimin yanayin ɗan adam suka faɗi cewa yayin da baka ɗora shi yara irin 'yan wannan shekarun ba akan hanya mai kyau wacce za su tafi, to su da hanyar da suka samu su kawo kai sai su ɗora, domin su dole ne sai sun samu abin da za su yi.
A gida. Sai shaiɗan. Dole.
To in baka ɗora su akan abu mai kyau ba, to fa in suka hau kan mara kyau fa sai sun yi shi, domin zuciyar sa take tafiya. To wannan zaman sai suka koyi wa'annan ɗabi'un, so koya kuma hatta manyan masu shirya fina-finai da raguwa abubuwa da su ma sai suka karanci irin wannan fina-finai, ga fassara fina-finai irin na Indiya aka ringa fassara su, ana musu wasu aka musu mummunar fassara, ba duka ba amma wasu daga ciki, sai ga cewa ana ɗabbaka daba.
Shirya na ƙasashen waje.
Wata kalmar ma Indiyan ba haka aka faɗe ta ba, amma domin ana son mutane a zo a faɗi a ɗabbaka daba, shine za ga wasu kalmomi sai suka sake fitowa a Hausa akwai su irin su sai na suburbuɗe shi.
Kalla. Eh.
Eh, kaga suburbuɗa kuwa san duka ne.
Duka.
Sai ga wasu sunaye suka ringa fitowa, aka ringa kiran mutane da wasu sunaye marasa kyau, sunayen banza, wanda sai ga duk irin yaran nan da ake kama su akasarin su za ga irin wayannan sunayen ake gaya musu a zahiri. Sai ga cewa to daga nan suka koyo. To lokaci guda bayan harkoki sun dawo, yaran sai suka faso gari, suka faso duniya kawai.
Kawai.
Eh, lokaci guda dama harkar Yahoo ta ɗanyi ƙasa.
Lokaci guda. Ba harka.
To yawa, eh, sai suka faɗo harkar ƙwacen waya. Sai suka gane ƙwacen wayar ya fi Yahoo riba, domin daga cikin abin da ke janyo sata waya, ita sata waya ana yin ta ne don riba biyu.
Eh.
Idan ka ɗauki wayar, akwai layi da yake cikin wayar. Shi layin da yake cikin wayar, akwai layin da zai zo ya mafi wayar daraja.
Shi layin.
Eh, layin, domin an cire layin za a kwashe kuɗin da yake cikin account ɗin mai wannan wayar.
Wata dabara ce ta zo musu.
Eh, ta dabara ce, sai su kwashe. To in sun kwashe, ribar da za su samu a kuɗin, in kana da miliyan 1, kaga wayan nan bata fi naira 70,000 ba, kaga ribar da aka samu a can ta.
A ta yau.
To wannan kuɗin da su kwasa to ya zama musu riba. To daga cikin dalilin da ya sa suke amfani da makami ko da ka ba su wayar su jikkata ka, shine domin su samu wani ɗan delay, wato ɗan wani tsaiko wanda sanda aka ɗauke ka ta lafiyar ka ake.
Ɗayan
Yayin da ake ta lafiyar ka, su kuma sannan suke ta wannan kuɗin naka, su fara kautar da kuɗin. Amma idan kwata aka yi ko aka sata kawai salin alin ka tafi, daga inda ka tafi inda zaka fara na farko ya za ka kulle account ɗinka, ka rufe kuɗin, wataƙila za ka iya tracking ɗin wayan ma nan take in kana da wannan device ɗin, find my device, ai ƙoƙari a ga ina ma take.
ka rufe.
To amma an raunata ka, bayan da za a yi a zo a ɗauke ka a asibiti da kai, ka dinga magana cewa ga lamba account ina a rufe.
A rufe.
Eh, dole sai ka samu ɗan uwanka. To irin wayannan abubuwan to zai ba su dama su kwashe kuɗin. To a wannan gaba shine muka raba wato campaign ɗin, wato yanda muke wayar da kai shine na farko su kansu bankuna.
Wayar da kai.
Farko kai kanka mai waya ya kamata layinka ka sa mai pin number. Akwai inda za ga a jikin wasu PUK number da ake sawa, sai ka kulle layin ya zama cewa yana da password.
Kamar da yadda wayarka take da password, layin ka yana da password. Duk sanda aka kashe wayarka a kunna, bayan an kunna ka sa wayar password, to shi kansa layin sai an sa masa password sannan zai buɗe.
To,
Kaga kenan in mutum ya saci waya yana kashe ta, in ya kunna ya tafi, kuɗin nan ba su taɓa don ba shi da wannan lamba, ba shi da pin ɗin nan.
ba za su fita ba. Pin ɗin.
To kaga ka fara datsewa kenan. Kaga zuwa kafin a buɗe layin kuma wataƙila ka yi blocking ko ka kwashe kuɗin. Sannan shi kansa kuɗin da ake ɗauka a yi transfer ɗinsu, muna so mutane su gane kuɗin nan fa ba wai kuɗin ba ne zunzurutun ita naira ɗin take tashi ta faɗa wajen shi wanda ya saci layin.
Aka tura.
A'a, lambas ne, figures ne suke tashi su koma account ɗin wani.
To, wani.
Kuma babu wani kuɗi da ya isa ya tashi a Najeriya daga account conventional banki, daga banki kenan, ya faɗa wani banki wanda yake wannan bankin ba shi da rajista da hukumar bankuna, da hukumar da take kula da harkokin ta'amali na kuɗi.
Eh. Kula da harkokin bankuna. Eh.
Duk inda zai shiga, zai shiga gu ne wanda dama ya rajista da gwamnati, gu ne ta ta'amala kuɗi. To dole duk wanda ya fuskanci wannan matsala an kwashe masa kuɗi, to ya zama wajibi in ya je banki, ya zama wajibi banki sai gaggawa gaya masa inda kuɗin ya tafi. Sannan bankin ka da kake ajiya, tunda kana ba su ladan ajiya, su ne ya kamata bayan sun gaya ma inda ya shiga kuɗin nan, sannan kuma sai su yi ƙoƙari su nuna maka, su liaison da inda kuɗin ya shiga, su gaya wa wancan bankin da kuɗin ya shiga cewa ko da wallet account ne, financial institution ne na da rajista, su gaya mai cewa kuɗi kaza da ya shigo rana kaza, ku da gunku ina ya shiga in an kwashe. Daga nan za ka ga yadda circulation ɗin za a yi ma tracing inda yake har a kamo daga ƙarshe wanda domin babu wani kuɗi bai taɓa zai taɓa shiga inda ba BVN ba.
A can wanda Lokacin namu na ga yana ta ƙaratowa, abubuwan kuma suna da yawa da ya kamata a wayar da kan al'umma. Amma dai ka yi maganar ƙungiyoyi ba sa mara muku baya, kuma akwai hukumomi na gwamnati, su ya kuke tsakaninku da su?
Wato abinda muka kasa kusan a dunkule shine, farko ita iyaye, bayan mun yi kira ga iyaye lalle lalle su kula tarbiyyar 'ya'yansu, mutanen unguwa kuma kowa ya fito ya tsare unguwar shi.
Ya sa ido.
Sai mu kalli ɓangaren gwamnati. Ita gwamnati abinda muke so shine ta jaddada doka. Har yanzu gwamnati bata fito ba, walau mai girma gwamna ko wani jami'in gwamnati ɓangaren executive ya fito ya tsaya a rediyo ya faɗi cewa muna Allah wadai da yaran da suke fashin waya a jihar Kano, kuma duk wanda aka kama ba za a sassauta masa ba. Muna son mu ji wannan daga bakin gwamnati.
Na.
To shine za su san da gaske ake. Majalisa kuma su koma su kalli dokan nan, duk inda ta ba da ƙofa na ba da belin yaran nan, ko kuma ta ba da ƙofa da lauyoyi za su shiga a fita ai wani abu, majalisa ta yi ƙoƙari ta rufe wannan ƙofar.
A rufe ta.
Bangaren shari'a su kuma su ji tsoron Allah, domin akan yawa kai ka san ba kes ɗinka ne, ba kotun ka bace, an kama mutum da fashin waya, mutum yana ganin cewa kotun su ba ta entertaining ɗin fashi ba, a sai a maida abin sata, sai a karɓi belin abin.
A daina.
To sai muke so lalle lalle tun daga 'yan sanda na ga wata fashi da makami, sannan gwamnati da hukumar jami'an tsaro a fito a haramta kera wayannan makaman da ake a garin nan, a haramta sai da su, a haramta irin su almakashi, gariyo, barandami, wayannan abubuwan duka a haramta yawo da su. Sannan bayan an haramta yawo da su, duk mutumin da aka kama kuma ya yi fashin waya, kafin a fito a sa shi a kafar sada zumunta irin wannan a ci ga ɓarawon waya, a fara haɗo shi a je a kamo wanda ya ƙera mai makamin da ya yi abin da shi.
Ko da ku su masu ƙerawa, misali ka yi misali da almakashi da wuƙa, waɗansu suna yi ne, akwai masu amfani da wannan ta fuskar sana'a.
Ai abin da ake fashi da shi za ga daban aka mai siffa. Ko a nan ɗakin aka ajiye ka aka sa zaki a ciki, sai ka yi nasara akan zakin nan. Ai da ba aka mai siffa, ai wuƙa idan ta wuce ya karama irin balati ɗin nan ta amfani a gida ta yankan albasa, ai ba wuƙa ba ce.
Ta yankan albasa.
In dai ta wuce wannan babu wani dalili. Idan adda ce ko a ganka a ƙauye a gona nan ka haƙa rami ko wani gun ka ɓoye ta ko ka sa ta abin nan.
Akwai wani yunƙuri da kuke yi na ku ga kun gana da misali su 'yan majalisa, tunda a yanzu akwai sabon zaɓe da aka yi na wannan shekara, kuma za a je majalisar nan a yi ta dogon turanci. Kun taɓa haɗuwa da wasu 'yan majalisa don ku ga yadda za a gyara wannan al'amari?
Alhamdulillah, yanzu akan gaɓar da muke kenan. Muna so mu ga masu tafiya me za su yi kafin su tafi da inda za su shigo. Amma batun yunƙuri ma a ga wani, duk waɗannan abubuwan lokacin abu ne na kamar muna yaudarar kanmu. Babu wani ɗan takara ko ɗan majalisa da aka yi zaɓe wanda harkar kamfen ba a sace wa yaransa waya ba. Babu wani wanda ba a sace wa yaransa waya ba.
Duk da haka ka yi magana ba su fito sun yi Allah wadai ba.
Ba su fito san Allah wadai ba, ba wanda bai san matsalar satar waya ba.
To me hakan yake nuna al'umma?
To yana nuna cewa kenan sun yi biris da al'umma.
Kuma gashi abin yanzu yadda nake gaya ma ya tashi da batun ka fito a yi ƙwace, a'a, gida ake shiga a sari mutane a kwata.
Lokacin namu gashi ya ƙare, akwai kuma abubuwa da ya kamata a wayar da kan al'umma. Amma a ƙarshe misali, me shawararka akan su waɗanda ake ƙwace wayan nan da kuma al'umma yadda za su ga sun kula da sababbin masu shigowa unguwanninsu, inda ana cewa wasu suna cewar baƙi ne suke shigowa unguwannin da ake aikata wannan laifi, 'yan can unguwar su shiga can unguwar su, 'yan can unguwar su shiga can unguwar. Ya me shawararka ko me ya kamata al'umma su yi?
Shawara shine musamman waɗannan masu ƙwacen wayar suna shigowa ta hanya biyu ne. Wataƙila an yi taro na siyasa ko taron hawan sallah ko kuma haka normal ana zaune.
Sallah. ana Gari.
To babu yanda za a yanzu ko ga mutum sama da 20 su biyo wannan titin naku suna tafiya, kawai kun gansu da makamai ko da siffa ba mutane na gari ba ne, ku ƙyale har su bulle daga nan har su wuce ma Sima Court Road. Kai da kuka fara ganin sa a nan ya kamata ku fara reporting, ku kira jami'an tsaron da suke kusa da ku a yi magana. In ba haka ba, duk masu neman sana'a nan gunci abinci da gidaje su fito su datse titin su ce a ku koma. Abinda ƙofar da agun da suke kenan, abin da ƙofar mata suke kenan, musamman ana hawan sallah. To ya kamata al'umma su daƙile waɗannan mutanen tun daga inda suka fara ganin su. Sannan ko abu na biyu shine kamar hawan sallah da ake zaga yara a cikin akan manyan motoci da adduna da wuƙaƙe ana kaɗe-kaɗe, suna ratsawa ta gaban jami'an tsaro ba abin da ake musu. Wannan yaran bayan an tashi da ƙarshe wannan abin yana juyawa faɗa da ba da satar waya. Shi ma ya kamata hukumar 'yan sanda ta katse wannan. Ko mun sha kira, mun sha tura musu ma hotunan, amma har yanzu mun yi shiru. Amma muna fatan wannan sallar za su ɗauki mataki akan wannan.
Masana doka ma suna cewar akwai dokar da ta hana yawo da irin waɗannan 'yan dabar.
Duk tsirara an hana yawo da su. To lalle muna da buƙatar wannan. Sannan muna son a ranga mutanen na ranga musu hukunci. Prison nan da ake cewa ya cika, alhamdulillah yau da safe nake ji ake cewa Muhammadu Buhari, wannan kira ne ko muka yi shi satin da muke kira cewa lalle lalle a zo a buɗe prison nan da aka yi na sabo da aka yi.
Sabo da aka gina a Kano.
Yaran nan a ringa an kama su a ringa kai su can, an kai su can a nemi wani aiki na ƙarfi a ringa sa domin sun gagari iyayen su. Ka ce musu shekara 2 ka kawo siminti da yashi da ƙasa su ringa buga balallaka. Gwamnati tana gine-gine, su ringa buga gwamnati balallaka masu ƙwari masu inganci a fito da su. To irin wannan muke kira lalle lalle gwamnati ta farka. Muna kuma kyakkyawan zaton da ikon Allah, muna kyakkyawan zaton gwamnatin da za a rantsar ranar 29 ga watan Mayun nan da muke ciki, a filin rantsuwar za ta haramta wannan abun kuma za ta faɗi kalmomi tsaurara akan wannan abin da ake na fashin waya a jihar Kano.
To lokacin namu ya ƙare, amma dai duk da haka wataƙila zuwa nan gaba idan an samu dama muna godiya, Allah saka alkhairi, a ƙara zuwa domin mu ga yadda za a ƙara ba da shawarwari. Kuma za ka ga cewar in an kai mutanen nan gidan yari sun fito, maimakon gyaran ya yiwu a gyara halin nasu sai su zama sun gawurta sun ci gaba da aikatawa. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, Allah ya maganta mana. Wayanda kuma abin nan ibtila'i ya faru da su, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare. Muna godiya. Ai sallama ga masu kallon mu.
Masha Allah. To, jama'a assalamu alaikum, na gode da sauraro na da akai. Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya shirye wa'annan yara masu yi, kannan mu ne, ƴaƴan mu ne, Allah Ubangiji ya shirye su.
Da wannan ne nima nake cewa sai wani shirin idan Allah ya kai mu.
Ga bidiyo na ku kwaletin sonan ba ɗaya.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Bakwa ɗora ƙarya shafi na kusa gaskiya. Aikin ku ba dare rana barai safiya ni shaida ne.
White Blood Multimedia a gaida namba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
Waye diploji gare ku a yau muna godiya. Kun taki sa'a kamun.